Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake haɗuwa a cikin labaran Matashiya TV tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Farko ga wasu daga cikin kanan labaran. Ƙungiyar likitoci a Najeriya sun janye yajin aiki tare da sanar da ranar komawa bakin aikinsu. 'Yan ta'addan ƙungiyar IPOB sun kai hari ofishin 'yan sandan farin kaya a jihar Anambra. Rundunar sojan Najeriya ta sanar da wato samar da wasu runduna guda uku domin yaƙi da ta'addanci a Najeriya baki ɗaya. 'Yan sanda sun kama babban mai garkuwa da mutane tare da wasu mutane 20 bayan da suka kuɓutar da mutane sama da 200 a jihar Zamfara. Kanin labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakken labaran. A yau Litinin 27 ga watan Safar shekara ta 1443 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 5 wato 4 ga watan Oktoba shekara ta 2021 miladiya. Ga cikakkun labaran. Ƙungiyar likitoci masu neman ƙwarewa a Najeriya sun bayyana janye yajin aikin da suka tsunduma yi sama da watanni 2. Babban sakataren ƙungiyar ne ya sanar da haka a ranar Lahadi, yana mai cewa likitocin za su koma bakin aikin su ranar Laraba. Sanarwar ta ƙara da cewa tsaikon da aka samu wanda ya haifar da yajin aikin ya faru ne a sakamakon rashin cimma matsaya tsakanin ƙungiyar da ɓangaren gwamnatin tarayya. Bayan komawa bakin aikin su, za a sake zama tsakaninsu da ɓangaren gwamnati makonni 6 masu zuwa a nan gaba. Ƙungiyar ta yanke wannan hukunci ne bayan cimma daidaito da aka yi a ƙungiyar. A ranar 2 ga watan Agustan da ya gabata ne ƙungiyar ta tsunduma yajin aiki, wanda ta ce ta fara ne saboda ƙin mutunta yarjejeniyarsu da ɓangaren gwamnatin Najeriya sama da kwanaki 100. Ƙungiyar na son a biya haƙƙoƙin mambobinta da kuma wasu buƙatu wanda har yanzu aka gaza cimma matsaya a kansu. Rundunar 'yan sandan jihar Zamfara sun kama wani babban kwamandan masu garkuwa da mutane da suka addabi jihar. An kama wani da ake zargi yana wato babban kwamanda ne na Turji guda cikin waɗanda ke da ikon dazukan Zamfara da wasu dazukan jihohin da ke makwabtaka da Zamfara. An kama wanda ake zargi ɗauke da makamai, ciki har da bindiga ƙirar AK-47. Rundunar ta ce tana samun gagarumar nasara a cikin ayyukanta na yaƙi da masu garkuwa da ta san haikan a jihar domin kawo ƙarshen su. Rundunar ta ce ta kuɓutar da mutane sama da 200 waɗanda ke hannun 'yan bindiga a baya. Sannan an kama 'yan bindiga 21 tare da kama wato masu kai musu bayanan sirri masu yawa a garin. Dukkanin nasarorin na zuwa ne bayan da gwamnatin jihar ta ɗauki matakin katse layukan sadarwar kiran waya da sauran matakai don ganin an kawo ƙarshen 'yan bindiga a jihar. Fiye da wata guda kenan aka rufe layukan waya a Zamfara, yayin da aka buɗe layukan wayar a Gusau, babban birnin jihar, a makon da ya gabata. Wasu da ake zargin 'yan ta'addan ƙungiyar IPOB ne sun kai hari ofishin 'yan sandan farin kaya a jihar Anambra. Maharan sun kai harin ne ranar Lahadi tare da kai wani harin ofishin hukumar kiyaye afkuwar haɗura ta ƙasa a jihar. Ana zargin wasu mutane biyu sun mutu a sakamakon hare-haren da 'yan ta'addan suka kai. 'Yan bindigan sun fara harbe-harben iska sannan suka farwa ofishoshin wato na jami'an. Sun kai harin ne akan ababen hawa, kuma harbe-harben da suka yi ne ya firgita jama'a wanda ya sa suka tsere domin tsira da rayuwarsu. Rundunar 'yan sanda a jihar ta tabbatar da faruwar lamarin, kamar yadda kakakin 'yan sandan jihar DSP Tochukwu Ikenga ya tabbatar. Ya ce al'amarin ya faru ne a ranar Lahadi da misalin ƙarfe 2 na rana. Don aika aiki da dakarun 'yan sanda wurin da al'amarin ya faru domin samar da cikakken tsaro, kuma cikakken bayani zai zo daga baya bayan sun kammala bincike a kai. Rundunar sojin Najeriya ta samar da wasu runduna guda uku waɗanda za su dinga yaƙi da dukkanin ta'addanci a Najeriya. An samar da rundunar Golden Dawn da Stillwater da kuma rundunar Enduring Peace, kuma za a ƙaddamar da su ne a jihar Enugu.
A wata sanarwa da mai magana da yawun rundunar sojin Brigadier Janar Onyema Nwachukwu ya sanya wa hannu, ya ce babban hafsan sojin Najeriya Faruk Yahaya shine zai ƙaddamar da rundunar. Manufar samar da rundunar shine samar da zaman lafiya tare da daƙile ayyukan ta'addanci a ƙasar Najeriya baki ɗaya. Kakakin ya buƙaci al'ummar garin da kada su firgita da ganin jami'an soja da kuma kayan aikinsu, dukkanin shirye-shirye ne na ƙaddamar da rundunar guda uku. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran Matashiya TV. Za ku iya bayyana mana ra'ayinku a bisa labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta hanyar kira ko aiko da sako akan lamba 08096399266. Kuna da damar bibiyar mu a dukkanin kafafen sadarwar zamani kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya da YouTube Mujallar Matashiya. Za ku iya karanta labaranmu a yanar gizo matashiya.com. Haka kuma kuna da damar sanar da mu halin da kuke ciki a yankunan ku ta hanyar kira ko aiko da sako akan lamba 08096399266. Za mu karɓi wannan sako, da zarar mun karɓa kuma labaran zai ɗora.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ibrahim Bala.
Sunana Abubakar Murtala Ibrahim.
Sunana Masa'uda Abdullahi.
A madadin hukumar zaɓe ta ƙasa
INEC reshen jihar Kano,
Ina kira ga al'ummar jihar Kano, musamman waɗanda ba su da katin zaɓe,
waɗanda suka haura shekaru 18, ko wanda yake da gyara akan canjin gari ko unguwa,
ta fara yin rijistar katin zaɓe na dindindin
wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta fara yi a wannan lokaci.
Wannan dama ce ga dukkanin 'yan jihar Kano waɗanda shekarunsu ya kai 18 zuwa sama kuma ba su da rijistar katin zaɓe.
Maza ya hanzarta domin mallakar nasa.
Kai har ma da tsofaffi da masu buƙata ta musamman suna da damar su je domin a yi musu rijistar katin zaɓe na dindindin.
Ta hanyar mallakar katin zaɓen ka kamar yadda na mallaki nawa, za ka zaɓi shugaban da kake so, za kuma ka tura wakilin da kake so.
A wani salo na magance cunkoso tare da sauƙaƙa wa jama'a, hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta samar da manhaja musamman a yanar gizo wadda za ku shiga domin aika dukkanin bayanan da kuke buƙata. Kana daga bisani ku ziyarci wurin da aka ware musamman domin ƙarasa karɓar bayananku. A sauƙaƙe za ku iya ziyartar shafin kamar haka: cvr.inecnigeria.org ko kuma cvr.inec.gov.ng. Da zarar kun aika bayananku, za a ba ku ranar da za ku je wurin da aka ware mafi kusa domin ƙarasa karɓar bayananku, wanda za a fara a ranar 19 ga watan Julai. Kowanne mutum za a ba shi ranar da zai je a wurin da aka ware mafi kusa da shi. Idan ma baka samu damar aikawa a kafar intanet ba, za ka iya ziyartar wajen mafi kusa da kai domin bayar da dukkanin bayananka yadda za ka mallaki katin zaɓenka na dindindin. Mallakar katin zaɓe shi zai baka damar gudanar da zaɓe a yayin zaɓe. Katin zaɓe na da matuƙar muhimmanci a gare mu. Wannan saƙo ne daga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC reshen jihar Kano. To madalla, barkanmu da dawowa. Rundunar 'yan sanda a jihar Ogun ta kama wasu masu garkuwa da mutane yayin da suke ƙoƙarin karɓar kuɗin fansa. Al'amarin ya faru a ranar Lahadi kuma an kama mutanen su biyu. Mai magana da yawun 'yan sandan jihar Abimbola Oyeyemi ya ce masu garkuwa sun sace wani yaro mai shekaru 7 a garin. An kama su yayin da suke ƙoƙarin karɓar kuɗin fansan yaron bayan sun buƙaci a basu naira miliyan 1. Bayan kama mutanen da ake zargi, an kuɓutar da yaron daga hannun waɗanda suka kama shi, wanda suka ɗaure shi a jikin wata bishiya da ke cikin daji. Tunda kwamishinan 'yan sandan jihar ya bayar da umarnin gudanar da binciken gaggawa tare da miƙa waɗanda ake zargi a gaban kotu domin fuskantar hukunci. Rundunar sojin Najeriya ta yi nasarar daƙile wani harin 'yan Boko Haram da suka yi yunƙurin kai wato babban mayaƙan a jihar Borno. Al'amarin ya faru ranar Asabar a sansanin tubabbin mayaƙan Boko Haram da ke Dambuwa a jihar Borno. Rundunar sojan ta zargi mayaƙan ISWAP da kisa kai harin tare da kai harin wanda ta daƙile shi. Hakan na zuwa ne bayan da aka samu sama da mayaƙan Boko Haram 8,000 suka miƙa wuya tare da ajiye makamansu. A halin yanzu dai ana duba yiwuwar mayar da tubabbin mayaƙan Boko Haram cikin al'umma yayin da aka gudanar da wani taron wayar da kai akan yadda jama'a za su rungumi tubabbin mayaƙan Boko Haram ɗin bayan sun koma cikin su. Ko a ranar Juma'a sai da rundunar sojin ta daƙile wani harin mayaƙan Boko Haram da suka yi yunƙurin kaiwa wani yanki a Gwoza ta jihar Borno. Jihar Borno ita ce jihar da mayaƙan Boko Haram suka fi kaiwa hare-hare sama da shekaru 10.
Mayakan ƙungiyar Boko Haram na shigar da mutane cikin ƙungiyar tasu ta hanyar ba su kuɗi a jihar Neja. Mayakan sun mamaye wasu yankuna da dama a jihar tare da gudanar da wa'azi. Daga cikin yankunan da suka mamaye akwai Kurebe, Kusaka, Lukafe, Mashekari, Kwaki, Cikuba da kuma Sabon Gida. Yankunan na ƙarƙashin ƙaramar hukumar Shiroro ta jihar. Mutanen garuruwan da dama sun tsere zuwa Mina, babban birnin jihar. Tuna a baya gwamnan jihar ya bayyana cewar mayaƙan Boko Haram na kafa sansani a dazukan jihar, wanda a halin yanzu suka fara mamaye wasu ƙauyuka na jihar. Duka duka da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na wannan rana a daidai wannan lokaci. A madadin dukkanin abokanan aiki, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu kwana lafiya.